Barka da yana ji.
Barka da ni, ga gajiya, ya gida?
Lafiya kalau wallahi, alhamdulillah.
To, ya haƙuri, ya Sokoto birnin Shehu?
To wallahi Sokoto sai gode Allah, ga mana cikin ta. Ya nan Marabaya kuma ibada?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Masha Allah.
Barka da aiki, barka da ƙoƙari.
Masha Allah, muna godiya.
To za mu gabatar da wasanni ne wanda muke so mu gabatar idan Allah kai mu ranar sallah.
Na'am, ranar sallah wannan ta jibi.
Eh, in masha Allah za mu fara tara 'yan wasa wanda mai girma Honorable Wadada dan takarar gwamnan jihar Nasarawa ya sa mana mota da kuɗi kuma naira miliyan 3. Wanda muna ganin masha Allah za mu fara wannan dambe idan muka haɗa 'yan wasa suka kammala gaba ɗaya.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Shi yasa na ce zan hira da ku saboda gudunmawa da kuke badawa da sauransu.
To muna godiya sosai da kai raɗe akan wannan shaida, muna godiya sosai.
Kuma muna ƙara jinjina muku, muna jinjina da masoyan kallon damben gargajiya na Najeriya da kuma ƙungiyoyinmu da makaɗa da suke ba da gudunmawa.
Na'am, wannan gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Ya zalla.
Muna kira ga masoya kallon damben gargajiya wanda suke nan yankin tunda da wanda suke gefe, don wani ba zai samu zuwa inda muke ba, to amma addu'ar su yana iso mu, saboda duk abin da muke ba mu muke ba, Allah yake yi.
Wannan gaskiya ne tabbas.
Saboda haka muna mika godiya, muna mika godiya. Wanda kuma suke kusa da mu muna kiran su ga zo su kalli wasan sallah. Idan aka tashi bayan sallar Idi za mu yi damben safe, kuma za mu yi damben bayan yamma masha Allah. Idan sallar ta tabbata Juma'a ne ko Alhamis ne, to ana fita daga sallar Idi in masha Allah za mu zo mu kafa wannan wasa mu ci gaba da abin da yake gaban mu.
Kamar haka cewa abin da a abin nan shine, shin a yanzu an fidda jadawalin yan wasa da za su buga wannan damben?
Eh, abin da yasa babu fitar jadawali saboda baka san waye zai zo nan ba, waye zai zo wani wuri, tunda kaga duka ƙungiyoyin kowa da hikiman da zai je dora zai yi a gidan shi.
To wannan gaskiya ne, amma ka san kamar yadda aka ce yanzu misali kamar cinikayya yan dambe ake misali, wanda kamar wasu fitowa suna bayani ko da ba dambe na face ko da dai ta murya ne za su yi bayanin cewa eh, mun yi jinga da wani zai min dambe daga lokaci zuwa lokaci kaza haka. To wai kamar misali cikin yan damben ko da ba gaba ɗaya ba dai, misali kamar wanda za a fi cewa.
Harkan mu akwai tsari.
Na'am.
In ma ka yi magana dan dambe idan zai buga maka wasa, tunda wasan nan na ɗaya ne, ai ba ka ga yanzu misali idan Kano za ta yi gasa ni ina da ɗan dambe, idan Katsina za ta yi damben gasa ina da ɗan dambe, idan Sokoto za ta yi damben gasa ina da ɗan dambe, suna son ɗan dambe na, to zan tura shi a gaya min garan da zai zo, garan da kuma zai wasa, a bashi kuɗin mota ya dawo.
Wannan gaskiya ne. Na'am.
Wannan ba laifi ba ne ba, duk da dai dukan mu din wayansu suna iya yin haka, wani kuma ba zai iya yin haka ba, saboda wani za ka ma iya neman ɗan wasan sai ran da ka nema kafin ya sa mai wasa, saboda kar ya zo inda kake.
A tayar cewa na ga yanzu kamar an koma tsintsiyar matsayin ki ɗaya ne yayi.
Eh, to ai ba za ka iya ganewa ba sai an fara, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne wannan, gaskiya ne.
Sannan abin da nake so in jawo hankalin mu ƙungiyoyin damben nan, mu tabbatar cewa dama ba mu muka fara ba. Akwai wata rana kuma mu ma za mu bari wa'yansu za su zo su yi da mu ko su zo su yi a gaban mu.
Na'am.
Saboda shi rayuwa da ka gani, in kana tunanin kai ne yau, gobe ba kai ba ne.
Wannan gaskiya ne sosai, tabbas tabbas.
To amma akwai wayanda suka ɗauki abin kamar su ba za su ma bar duniya ba, kamar diwa da to amma masha Allah za mu ga wani irin foundation aka shirya, shin abin da aka tattauna din zai ci gaba ko ba zai ci gaba.
Na'am.
Ka san Hausawa sun ce sai an gwada akan san na ƙwarai.
Na'am, wannan gaskiya ne.
Amma ni dai game da wannan abin, duk wanda ya min zan mai, kuma duk wanda ya ce mu tafi tare da shi za mu tafi tare da shi. In Tambo ya ce mu tafi tare da shi za mu tafi tare da shi. In Aminu za Hausa ya ce mu tafi tare da shi za mu tafi.
To lalle akwai kamar firar da muka yi da Tambuwar kwanan baya.
Shi za mu tafi. Eh.
Kamar mun yi firar Tambuwar kwanan baya tare da Alamin, wanda gashi ne shi kashi zai maganta.
Eh, Allah ya taimaki ciyaman, ina da tambaya.
To Alamin.
Da yake kun yi tsari cewa duk wanda zai yi competition sai ya gaya ma uwar ƙungiya ta bashi lokaci don kada ya yi clashing da na wani.
Eh.
To kamar su ma Kano sun da jadawalin wasannin su na gwamna, wanda shi ma ana ga wannan sallar za su yi. Kamar da naka da na Kano ba su yi clashing ba, ya aka yi haka ta faru?
Eh, to kaga yanzu in tu sun fitar da nasu, ka za mu iya tambayar shi Tambuwal mu gane yaushe ne za a fara na.
A ɗan liti dai na Kano, Kano ne sun ka yadda za su yi damben gwamna, ba Sokoto ba.
Su yanzu kaga su ba su gaya mana ba.
Na'am.
Kuma ba su gaya wa shi Tambuwal ba, kaga ni bai kira ne ya gaya min ba.
To a tambaya ta, kai ka riga ka faɗi naka?
Eh, ni nawa gaskiyar magana, idan yan wasa na suka zo za mu fara. Idan kuma wani suna competition a wani wuri, ina iya ba da dan wasan da ake so ya je wasa ya dawo.
Na'am, to amma akwai magana da muka yi kwanan baya kaɗan lokacin da muka yi fira da Tambuwal. Yake cewa lalle kai idan tunda misali ba koyaushe ke da dambe ne ba. Duk ƙungiyoyi su sani cewa idan dai har ranar da za ka yi dambe, to babu wani excuse da wani mai gidan dambe zai ba da na cewa ka ce kana son ɗan wasa wane da wane, dole dole da kai da Ali Zuma a bari su je, saboda me ba abu ne kamar wanda kuke gabatarwa kullum ba. Kai baka ji wannan maganar ne ba, chairman?
A'a, shi ma Tambuwal din yayi wannan magana din. To akwai wani abu guda ɗaya, hanzari ba gudu ba.
Na'am.
Wato akwai wani abin da ya kamata mu yi adalci masu yan damben nan.
To.
Dan dambe wani kana so ya zo ya dambe nan wurin, bai da ra'ayin zuwa nan.
Gaskiya ne.
Na'am.
Kaga kai ƙungiya ba za ka sa shi dole ya zo ba.
Haka.
Wani kana so ya je ya dambe gidan Ali Zuma, bai da ra'ayin zuwa wurin. Wani kana so ya je dambe Katsina, wani kana so ya je dambe Kano, bai da ra'ayin zuwa wurin.
Haka.
Kaga ba za ka sa shi dole ba. Mu dai abin da muke so, mu ji tsoron Allah mu ƙungiyoyin nan, mu yi wa kanmu adalci, mu yi wa 'yan damben na adalci.
Gaskiya ne. To ciyaman, kamar akwai category na 'yan dambe kamar kusan uku: akwai matasa, akwai ƙanana, akwai manya. Kamar yadda kun ka ce wasu sun kai magana, duk da ba kai na ji ba, sun mai da hankali kan matasa. Shin kai naka wannan dambe na mota na matasa ne ko kuma manya, ko kuma duk wanda ya je zai iya zai shiga ne?
In dai hannun shi akai ne.
A'a, mu wannan damben kawai duk wanda zai iya zai shiga, saboda kaga mu muna yankin Abuja ne.
Na'am.
Akwai dan damben da idan zai zo ko 5,000 5,000 aka sama za a iya shiga.
Haka ne. Haka ne.
Kana ji ko?
Ina jin ka sosai.
Yawwa, damben mu ko nawa nawa ne mutum idan dai ko za a musu wasan da suke so, ko nawa ne mutum zai biya ya shiga. Kaga kuwa dole mu kawo musu yan wasan da suke so.
Na'am. To ai shi ne kamar wace hanya ne misali shi ciyaman ke bi? Tun da gaskiya tsakanin da Allah, idan za a zo a ƙasa babu ɗan wasa in dai kana buƙatar shi misali, kuma shi yana buƙatar ya zo. Da bayanin da an kai da ba kullum zaka ce dole sai an yi dambe ba misali. Tsakanin da Allah, kamar ina tunanin kamar yadda shi Tambola ya ce, ya kamata a je akan tsarin duk ɗan wasan da ake so ranar da dai zai ma dambe, bai kamata a ce an kama wani excuse akan shi ba.
Eh, to ba damuwa, za mu gwada mu gani, amma ala me sunanka?
Shamsu.
Niga.
Na'am.
Inda za a yi haka zai tsari, amma bari in tabbatar maka wani abu ɗaya. Da wuyan haka ya yiwu, saboda su 'yan damban namu daga gani za a zo a yi wannan magana, amma ina tabbatar maka su ƙungiyoyin namu ma wani zai maka magana ne amma cikin
To ina ga katin Idris ta kare. Kai kana da?
Ko katin mai gida ya kare ne, wanda ina ga ina dan da kati ciki, duk da dai ba ban tunani yana da yawa gaskiya don ba
Eh, amma shi ma zai kira. To Shamsu, shi wannan shi competition da za a yi na Marbaya ya dan matsa mai dan daidaita.
Na'am.
Shi wannan wasa da za a yi, kusan in ce mutane na ga wani yayi hoto da yana cewa ɓanɓarewa, ana zargin cewa idan ya ce zai competition ko kuma zai haɗa wasa, wani lokaci yana hitowa ne ya yi farfaganda haka, wanda ga yadda kaga sun fara naka nasu tsari, mi kake sa ran ga wannan shi competition? Shin abu ne wanda zai burge 'yan kallo?
Ah, zai burge yan kallo. Ka san me yasa?
A'a.
Wannan ba Allah kafin ya saka kira, alhamdulillah ba gaban shi ne ba.
Na'am.
Yana da wani abu kwara ɗaya.
Haka.
Shine dattijantaka.
Gaskiya ne.
Bawan Allah nan akwai wasannin da an yi ta sa su wasu wurare sai su je akan ƙarya.
To bari.
Amma kuma ba za a zo a yi hakan ba.
Assalamu alaikum.
Ba san ma kuɗi ya kare ba.
To babu matsala. To tambayar da nake so in yi, ai akwai wani abu da ake ce ma lokaci, duration na farawa da ƙara ita wannan wasa. Kun yi tattauna cewa duk wanda zai wasa zai faɗi kila zan fara 1 ga watan kila 4 zuwa ƙarshe, ko kuma wasu biyu ne competition.
Yawa. Sosai sosai.
To kai naka ya mi a tsawon lokacin da zai ɗauka ana yi wannan competition din?
To kaga mu wannan damben gaskiya da ɗan takarar gwamna ne, kuma tun da har zai ba da dukiyar shi a yi, ba za mu bari ya ɗauki lokaci ba.
Na'am.
Yawa, to kuma ciyaman ma ya wuce.
Bari ya ƙare, bari ya ƙare.
No, akwai bayani, dan takarar gwamna ya kamata ya gaya mana ko na wace jam'iyya ne.
Ya Wane ya sunan shi kuma? Na'am.
Honorable Wadada ɗan takarar gwamna ne na jihar Nasarawa.
A ƙarƙashin jam'iyyar
APC, APC.
To Ubangiji Allah sa ya lahiya. Ka ci gaba da bayani, kace ba za ku bari ya ɗauki lokaci ba, saboda mi kenan?
Ba za mu bari ya ɗauki lokaci ba, don in ya kama ma a ce mutum biyu ne za su yi wasan. Ko in muka tattauna da ƙungiyoyin aka ba da shedul ga lokacin da zan yi nawa, in na ga ma zan sa mutum uku arewa, mutum uku to gurma da mutum uku Kudu kawai a yi shekara ko da bai wuci sati 2 ba zuwa 3 saboda
Gaskiya zai kawo zai yi kyau.
To, Alhaji dai Idris Bambarewa yana cikin kai ku bani waya ta in kira shi tunda ta Bani waya ta.
Tunda ta Tsinkewa. Ina ma bayani.
Eh.
Wannan ma da na gani akwai wasannin da an yi ta sanya su wasu wurare suna zuwa akan ƙarya ne, wallahi bayan su za a yi ba.
Gaskiya ne.
Amma shi ya yi su.
Kamar wani wasa da wani wasa.
To, wannan mutumin kamar zan gaya ma wasa ta ayi kullun Dogon Dogo. Alasan Dogon Dogo. Jiniyo Dogon Dogo misali. Ko Bahagon Alka'oji, babu wani ɗan wasa da babu wani mai gidan dambe da ya haɗa waɗannan wasannin da yawa kamar shi da Bambarewa.
Gaskiya ne.
Ya sama a Ali Kanin Bello dambe da Sangwam na Fansa. Wanda kamar lokacin kayan Sangwam ya fito ya bayanin cewa sai masu gidajen sun yadda.
Wannan gaskiya.
Amma ina tabbacin a lokacin da a ce hakan ta yiwu da damben za a yi shi, saboda lalle lalle shi yana daga cikin wanda suna wani halci an samu garkwacin dodon da Alasan.
Garkuwar Bagon 'Yan Sanda, wannan gaskiya.
Na'am. Yayin da sai ya ta waye aka waye gari kamar sai sarki ya cika mu riga iska. Dogon Dogo ya so da dare dubin cewa adalci kamar shi na Bambarewa sai ya ce to in sai bayan mutane wancan nan suna so, to bari mu juya shi zuwa ga wannan dambe.
Gaskiya ne.
Aka juya shi kuma cikin ikon Allah ya kare ga kaga abin da ya faru a lokacin, wanda to ni gaskiya ni Bambarewa idan yau ya ce ya fidda list ga damben da zai yi, to gaskiya ni abin da nake jira kawai daɗe ne zo.
Gaskiya ne.
Gaskiya saboda me ka shaidi mutum da halin shi.
To na so in yi mishi wasu tambayoyi, Malam Shamsu, dangane
Eh to ai ya kamata mu sake kira shi don
gashi ina ƙoƙarin kira ne sa, amma dai akwai matsalar sadarwa, ka gani abu yana ta ƙoƙarin kira amma har yanzu ba mu same shi ba. Tambayar ko ita ce, kaga akwai kamar nan Sokoto lokacin da an kai competition, an ba 'yan kallo dama sun ka hidda 'yan wasan da suke so su wakilce su. Kamar wasu ƙungiyoyi, akwai ƙungiyoyi na ƙasa, akwai ƙungiyoyi na jiha, so suwa adda haƙƙin su hidda 'yan wasan da za su wakilce su.
Ok, shi ke tambayar da za ka yi ma
Ya kamata mu sani saboda wannan yana da muhimmanci. Ko kuma shi mai gidan damben ne zai
kana magana ne kamar irin ɓangaren kudu a kanin kansu sai su ce sun ba da wani da wani da wani. Su nake so su yi.
Gaskiya ne.
Gurin ma da su ma su fidda nasu.
Ba ni wannan zan ɗin da ya kira da ita, ba ni wannan, ga ta nan, karanta min ita.
070 16 01 69 62.
070, to.
To gaskiya ne ina ga tabbas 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 idan aka je akan hakan kuma.
Assalamu alaikum. Yawwa, ciyama, kana ji na?
Ina da gare.
To kamar ɓangaren zaɓen 'yan damben da za su wakilci kowane ɓangare, kamar wasu masu gidan dambe sukan hidda sunayen 'yan damben da kansu. Wasu kuma suna ba ƙungiyoyi na supporters dama su hissuwa. To ku naku ɓangare, kai ne za ka hidda su sunayen waɗanda za su buga ma kowane ɓangare, ko kuma ƙungiyoyin supporters ɗinsu na jiha ko na ƙasa za ka ba dama?
Wato abin da ke faruwa mu a nan jihar Nasarawa gaskiya mun samu a nan jihar Nasarawa mun samu shugabanni da kudawa. Muna da kyakkyawan alaƙa tsakanin mu da ciyamomin mu. Gaskiya sun bar min hurumin duk abin da na ga zai yi kawai ni in fitar.
Masha Allah.
Kai ne za ka fita.
Kuma wani ni ne zan fitar saboda muna da kyakkyawan fahimta da su. Wanda in ka kula duk wani matsala ma daga gani in ya zo mu muna zama ne mu kashe abin mu ma da wuyan ka je shi ya fita waje.
Na'am.
Ciao. To na yi maka wata tambaya farko, ciyaman.
Yawwa, saboda
Kamar daga waɗanda za su buga wasa, akwai waɗanda dama an san mazauna Maraba ne, 'yan dambe. A ko wuya ko daɗi suna zuwa su yi maka wasa, wasu su sai an yi musu ajo masu ɗaga. Akwai za ka duba wannan wajen zaɓa 'yan damben da za su buga, ko kuma a'a za ka duba wata hanya ce ta cancanta ka yi suwa?
A ni na fi son wanda yake zama tare da ni saboda ka san dan wasa kowa da inda Allah ya ji shi.
Gaskiya
Sosai haka ne.
Amma ni na fi son a ce wanda nake wahala da shi ne a ce ya samu komai.
Sosai tabbas.
Yawa, saboda akwai mutumin da ba wai don abin da zaka bashi ba, kawai Allah ya yi nan za ka zanna da shi, saboda wani dan wasan wani gida ma baya yi wani gida.
Gaskiya ne.
Yawa, yanzu akwai dan wasan da yana Sokoto, ko nawa zaka bashi ba zai iya zama nan ba.
Gaskiya ne.
Haka ne.
Akwai wanda kuma yana Kano, ko nawa zaka bashi ba zai iya zama nan ba. Akwai wanda ke zama biye biye, ko nawa zaka bashi ba zai iya zama nan ba.
Haka ne.
To haka kuma ka sanar kowa inda Allah ya aje shi. To amma Har ga Allah muna da kyakkyawan alaƙa, so muna son mu jira mu ji abin da shi Tambuwal zai gaya mana, yaya suka shirya da jihar Kano da sauransu, ya suka shirya da jihar Katsina. Tun da kaga su ma Katsina suna da mota da za su sa, shi ma kuma Tambuwal yana da gasa da zai sa, ba mu san ko na meye ba ne dai.
To tambaya ta ƙarshe wadda zan yi, Alhaji Idris Bambarewa, shine kamar a dangane da su a 'yan wasan da za su buga, ko in ce motar da za a sa da ko na farko Mota, na biyu menene farashi, menene na uku?
mota. miliyan uku ne Aka eh.
Hello? Hello?
Ina jin ka.
Kamar misali nan ɗaya mota, na biyu mi za ya samu?
Da na uku, ko kuma ɗaya kawai ne, ko kuma na ɗaya da na biyu ne.
Ko da na ɗaya ya ci mota kuma shikenan, na biyu bai da wata kyauta da na uku.
Na ɗaya wanda aka sayi mota naira miliyan 5,500,000, kaga na ɗaya yana da mota kenan.
Ta.
Sannan kuma ya sa naira miliyan 3, na biyu yana da naira miliyan 2, na uku kuma yana da naira miliyan 1.
Ta, to sai kuma magana, kai kana damben, mahiyancin damben ka damben sahe ne, ya ɗauke.
Masha Allah. Wai ce kuma still.
Eh, take kira in kana dan sauran aure mu isa abin da yau wallahi sadarwa tana dan kawo muna wallahi akwai barazanar rashin sadarwa mai kyau.
abubuwan da ke tana ɗan nan ba kaɗan ba ne ba
To Shamsu, dama abin da nake so in tambaye shi, kamar tun da misali shi damben shi mahiyanci damben sahe ne. Za a rinka yi da sahe ne a yi da marece, ko kuma a'a duk sai ran Lahadi Lahadi ne za a riƙa yi, ya danganta da?
To idan da ya shawara zan ba da gaskiya, kamar misali a yi sahe ɗin da marece. Saboda ina so ka fahimci wani abu, wayanda kaga suna taruwa a cikin gidan damben nan da sahe, idan aka gaya musu tabbacin ai gobe in an jima da marece ga wani babban dambe an sa, suna zuwa za su yi kasa.
Tunda kaga damben Alasan da shi da Bahagon Ali Kansila an taru.
To thank you very very much.
Kaga da marece aka yi shi.
Ka gani. Wadda Bahagon Alka waje da yana jigo.
A da Bahagon Ali Kansila da Alasan.
Oke, Bahagon Alkansila, eh, sosai Sosai. A Aminu, dama akwai wata magana wadda na so a ce shi ciyaman ma kafin mu kammala na mai ita. Wanda ina da wannan idea ko mutane da yawa suna da wannan idea. Kamar maganar da ake ta kungiyoyi suna magana cewa sun haɗa kansu sosai. To mutane da yawa wanda ni ma yana cikin su nan. Ina cewa idan dai har tabbas tabbas haɗin kai ne, tabbas haɗin kai ne aka samu. To ya kamata a yi abu uku. A yi abu uku.
Haka.
Abu uku da nake magana shine baza.
Na'am.
Idan ka zo Najeriya ɗin Sokoto.
Chairman. Hello chairman. Eh, network ne yau yana muna halin shi.
Salamu alaikum.
Kana ji na? Hello? To, matsalar sadarwa shan yau tana Hello?
Tana abin.
To dama tambayar da nake so in yi, Bambarewa, shine kai mahiyanci damben sahe kake yi, za ku riƙa yin dambe da sahe ne da marece, ko kuma a duk sai ran Lahadi Lahadi ne za a riƙa yi?
In dai ranar Lahadi ne za mu
Za a yi shi kenan da safe da maraice.
Na'am? To, Shamsu, zan baka da
Lalle a bayanin da yake in dai ranar Lahadi ne.
Yake yana da aiki Shamsu.
Yana bayanin cewa in dai ranar Lahadi ne zai yi shi a da safe din da marece. To amma ni dai wannan magana ina so na je akan ta ne don ina da buƙatar da
A riƙa yi da sahe da marece?
Akan baza ta dambe. Wanda ƙungiyoyi sun fito sun ce sun haɗa kansu. Idan har tabbas sun haɗa kansu, misali sai a je akan magana ɗaya. Idan ka zo Sokoto za ka kalli dambe, duk ɗan wasan da ka gani mai da baza fara, misali ne nake ma. To duk inda ka je Najeriya, duk inda za ka je Najeriya da ka ga farar baza ka san ɗan Gurmaɗa ne. In ka je Kano, farar baza Gurmaɗa ne. In ka je Kaduna haka. Sai a ce Jamus suna da ja ko pink ko blue haka. Kuma duk inda zaka je ita zaka je ka sama. Wanda su mutane tabbas abin da suke bayan cewa in dai har tabbas haɗin kai ne na gaskiya, in dai tabbas haɗin kai ne na gaskiya, to ya kamata a ce irin wannan abin ya shigo ciki, wanda ni ina goyon bayan wannan, wanda na so da kafin mu karkare da ciyaman, insha Allahu na so na mai wannan maganar saboda ma mutane na da wannan buƙatar irin wannan magana wanda
Tunda ya riga ya yi nashi bayani.
Na'am.
To akan abin da ya ce din shi za mu tsaya.
Eh, to tabbas haka.
Kuma nan ya kamata mu dasa aya in dai wani bayani ya hito dangane da cin damben mota ta shi.
To bayanin da ciyama yake a kai tsaye shine wanda duk ya ci wanda duk ya ci a duk wanda ya naɗa Yana da kyautar mota ne.
Eh, to anan zan
Ya ce na biyu yana da kyautar miliyan 2, na ɗaya, na uku kuma yana da kyautar miliyan 1. To da wannan da yake cewa jama'a, ina ma kowa fata alkhairi, kyakkyawan zato. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah karɓi ibadunmu, kuma Allah Ubangiji ya yi mana gamdakatar. Da wannan ni Shamsu Shagun ni ga nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.